نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare ko asuba ta Alhamis. Yau muna 26 ga watan Rabi'ul Awwal, 20 da haka ne, 23 ga watan Rabi'ul Awwal, 1446 bayan hijira, daidai da 26 ga watan tara 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu cikin ikon Allah za mu ci gaba da darasi da muka saba yi bayan kowace ko kuma lokuta guda biyar, ranaku guda biyar bayan sallar asuba a wannan masallaci mai albarka na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da ke wannan anguwa ta Jeka da Fari a birnin Gombe. Muna fata Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan magabatanmu, iyaye da kakanni da malumanmu na sunna. Muna addu'a Allah kai rahama kaburburansu. Mu'assisi na wannan ƙungiya, Sheikh Ismailu Idris, yadda ya yi kira ya kai ga nasarar fahimtar da mutane, al'umma tauhidi, Allah ya kai rahama kabarinsa, ya ba shi ladan aikin da ya yi. Malamansa da iyaye da kakanni, Allah ya ji kansu da rahama. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara masa addu'a Allah ya ƙara masa taimako da kariya. Mataimakansa, Allah taimake su. Mu da muke kwaikwayon abubuwa da ake yi gwargwadon hali a matakai na jihohi da ƙananan hukumomi da sauran ɗaiɗaikun, muna addu'a Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Bayan wannan, kamar yadda muka yi bayani cewa insha Allah ta'ala ranar Alhamis ko asuba ɗin Alhamis ɗin nan za mu karanta littafin tauhidi, aqidatu tauhid, kuma wanda za mu fara da shi da yardar Allah shine al-usulu al-thalatha, littafin da Sheikhul Islam mujaddid liddin al-islami, wanda ya jaddada addinin musulunci a Jaziratul Arabiyya gaba ɗaya hadda sauran ƙasashe irin su Iraki, Misra, Sham da sauran wurare a lokacin da aka samu matsalar tauhidi, ya zamanto ana bauta wa wani Allah. Shi ya rubuta wannan littafi saboda ya farkar da al'umma. Allah kai rahama kabarinsa. Shi ne Muhammad ibn Abdul Wahhab, Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Musharriqi at-Tamimi al-Hanbali an-Najdi. An haife shi a hijira 1115, Saboda haka kuma ya rasu hijira 1206. Ya daɗe a duniya, ya yi wa musulunci aiki. Wannan bawan Allah, kamar yadda muka yi bayani, an haife shi ne a wani gari, wani ƙauye da ake ce Al'uyaina a yankin Al-Yamama a ɓangaren Najad, Annajadi. Kuma kamar dai yadda muka sani, waɗannan wurare duka suna cikin ƙasar Al-Mamlakatul Arabiyyatu Saudiyya ne a yau. Wannan bawan Allah ya yi kira da bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, ya tasirantu da karantarwar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sa'annan ya wallafa littattafai da yawa waɗanda mafiya yawansu akan aƙida, saboda lalacewar al'umma a lokaci. Daga cikin littattafan da ya wallafa akwai Kitabut Tauhid, wannan da muka sani dai, wanda yake da sharhohi masu yawan gaske daban-daban. Akwai Kitabu Kashfush Shubuhat, shi ma magana ce ta tauhidi. Akwai Kitabi Al-Usul Thalatha, wannan littafi da za mu karanta insha Allah ta'ala. Sannan akwai littafin Kitabul Qawaid al-Arba'a. Sannan akwai Kitabu Fada'il ko Fadl al-Islam, Kitabu Fadl al-Islam. Akwai littafin Kitabu Usulul Iman. Akwai littafin Kitabu Mufidul Mustafidi fi tarki ko fi tarki tariki tauhid ko kufri tariki tauhid. Ya rubuta littafi mai suna Mufidul Mustafidi fi tarki fi kufri tariki at-tauhid. Yake cewa a sunan littafin ma ya faɗi, ya nuna abin da littafin yake kunsa, kafircin wanda ya bar tauhidi. Sannan akwai littafai da takardu daban-daban, wasiƙu da ya aika wa sarakuna a wancan lokaci don ya fahimtar da su menene tauhidi, rahimahullah. To, kamar yadda muka sani, aƙida ta tauhidi, kaɗai ta Allah, dukkan annabawan Allah subhanahu wata'ala, manzanninsa gaba ɗaya, kowa abin da ya zo ya kafa kenan a duniyan nan. Babu ɗaya wanda ya saba da ɗan uwansa akan aƙidar tauhidi. Annabi Nuh alaihi salatu wassalam ya zo ya samu bautar gumaka, ya yi ƙoƙarin kawar da mutane daga wannan, ya kafa tauhidi. Annabawan nan kakkaf gaba ɗaya aikin da suka yi kenan. Ul azmi minar rusuli, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ul azmi khamsa duk abin da suka tabbatar kenan. Sauran ma duka aƙidar tauhidi suka kafa. Kowane annabi, kowane manzo, abin da yake faɗa in ya zo: ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kowa in ya zo abin da yake faɗa kenan: ya qaumi ibudullaha, ya ku mutane, na ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta in ba shi ba. To, an yi ittifaki gaba ɗaya, ba saɓani akan aƙida, kuma ita ce tushen addini.
Kamar yadda za mu gani, duk wasiƙun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wa sarakuna da waɗanda ya tuttura su wurare daban-daban don su yi wa'azi, abin da yake bayyana musu: za ku je ku samu al'umma, farkon abin da za ku kira su zuwa gare shi, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aqidar tauhidi yake fara kafawa, sannan ya ce daga nan sai sallah, zakka, hajji, azumi, ko sallah, zakka, azumi, hajji, bayan tauhidi. Waɗannan guda huɗu duka, sallah, azumi, zakka, hajji, idan ba a haɗa su da tauhidi ba, shine lamba ta ɗaya, to an yi zane akan ruwa. Zane akan ruwa kuma ba za a gan shi ba. Kamar mutumin da zai yi lissafi sai ya sanya zero guda huɗu, zero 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 guda nawa? Zero huɗu nawa kenan? To zero 1000 ba? To idan muka kwatanta waɗannan rukunan musulunci guda biyar, mu ce ga tauhidi, ga 0 0 0 0, in ba a sa lamba 1 ko 2 ko 3 a jikin 0 huɗu ba, huɗu mecece kenan? Babu. To amma lokacin da muka zo muka sanya ɗaya a jikin 0 huɗu, ya zama nawa? Ya zama 10,000. Allah sa muna tare. Zero huɗu shi kaɗai bai da amfani, sai ka zo ka sa lamba a jiki. To mu kaddara cewa zero hudun nan sallah, azumi, zakka, hajji. Zero huɗu me kenan? To tauhidi shine lambar. Da ka zo ka sanya lamba ɗaya a jikin zero huɗu, yanzu ka samu nawa? To wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, haka al'amarin yake. Duk abin da mutum ya a duniyan nan, komai sallarsa, komai zakkarsa, komai hajjinsa, komai azuminsa, in ba tauhidi, zero. Annabi sallallahu alaihi wasallam zamansa a Makka shekara nawa? Amma me yayi ta faɗa? Tauhidi. Shekarun nan duka tauhidi. Ku bauta wa Allah shi kadai, kar ku haɗa Allah da kowa. Ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya san iyakacin su sai Allah. Da bayanin da malamai suka yi a kai, suna magana akan kaɗaita Allah da bauta masa shi kaɗai. Saboda haka muka zaɓi a cikin darussan da za mu yi dole mu sa tauhidi a ciki, domin fafutukar da muke yi a duniya ba ita ce matuƙa ba. Ina ne matuƙa? Makoma lahira. To makoma lahira ba ta yin kyau sai da ibada. Ibada su ne sallah, azumi, zakka, hajji. Su kuma ba sa kyau sai da tauhidi. Muna tare? To saboda haka ya jama'atul muslimin, mu mai da hankali akan menene tauhidi. Malaman suna kakaf a duniya, mun kawo guda ɗaya kawai, Abdul Wahhab. Waɗanda ba su fahimce shi ba, zargi suka yi ta yi.
Wannan kuma ba sabon abu ba ne. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, farkon manzanni, ya sha zargi ko bai sha ba? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya sha zargi. An yi niyya a kona, a jefa shi a wuta ma ya ƙone a huta. Allah bai yadda ba. To haka annabawan nan kakkaf suka yi aiki don kafa tauhidi. Muka dawo, shi kansa Ibnu Taymiyya rahimahullah ya kafa tauhidi. Shi wannan bawan Allah Muhammad ibn Abdul Wahhab An-Najdi At-Tamimi ya bi salon, ya bi sahun malamansa da suka kafa tauhidi. Wani idan ya ga Saudiya da take yanzu sai ya ɗauka cewa dama can haka take, tauhidin ta garau. Na'am, lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, addini haka yake a tace fiwa, ba shi da kowane irin gurɓacewa. Amma tafiya ta yi nisa, tafiya ta yi nisa, tafiya ta yi nisa, sai aka koma shirka, aka koma bautawa kabari. Za ku ga a cikin yawancin littattafansu suna magana akan cewa a nisanci zuwa bautar kabari. Me bautar kabari? Ana ziyartar kabari don a yi wa mamaci addu'a ne. Shari'a ta yadda da wannan. Kuma in an je, abin da ake faɗa: "Assalamu alaikum ya ahlad diyari min almu'minina wal muslimin, wa inna insha Allah bikum lahiqun, yaghfiru Allah lana wa lakum." Haka ake yi, ana zuwa a yi ziyara a kabari, a yi addu'a ga mamatan wurin. Ziyara ta shari'a kenan. Amma ziyara zai ce bari in je in nemo albarkar wani a kabarinsa, shi ma albarkar yake nema yanzu. Me albarkar? Kai masa addu'a, yana can yana fama. To sai aka yi zamanto a madadin a je a yi ziyara shari'iyya, sai ana ta ziyara shirikiyya, ana neman ladan kabari. Mun sani ko a ƙasar nan shekaru can da yawa, masu wanda suka daɗe sun sani, da in baka je Sokoto ba za ka je haji ba ma. Wai Sokoto ne farko. To idan wato kabarin Shehu, Shehu ya yi aiki ga musulunci, ko bai ce shi a je a bauta masa ba, bai ce a ziyarci kabarinsa a nemi albarkar kabarinsa ba. Ziyara da za a je a yi ta shari'a, a nema masa gafarar Allah, yaghfirullahu lana wa lakum. Wanda suka je Saudiya sun gani, duk tun daga Baqiya, Uhud, da ake ziyartar makabartar sahabbai da sauran al'umma, an yi rubutu ɓaro-ɓaro ga abin da ake so a faɗa an je. To amma da yake wataƙila ba kowa zai iya karantawa ya gane me aka faɗa ba, kuma an yi rubutun nan da harsuna daban-daban na duniya, to amma wani ko ɗaya baya iya karantawa. To kaga wannan ya za ka yi da shi? To shi yasa yanzu suka ɗauki salon sai su sa malamai a wurin masu harsuna daban-daban. Idan suka ga harshenka kaza ne, sai su sune maka bayani da bakinsu, saboda ka gane cewa ba wai ana ziyartar makabarta ne don a nemo albarka ko a ɗebo ƙasar wurin. Kaga wanda ledarsa yake zuwa, Allah da ledarsa zai sa aljihu, sa ledarsa aljihu, ɗebi ƙasar wurin. Malamai suna haram, haram ya haji, haram. Yace ko haram ne sai na yi. Haka ziyartar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar radiyallahu anhum, a nan in an je ziyara, ga an yi rubutu a ƙofar kabarin, gashi nan, duk wanda ya je zai gani: La tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. An yi rubutu: innal ladhina yaghudduna aswatahum fawqa sawti an-nabi ulaika, ko ba shi ba ne? Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Duk gashi na rubuce. Amma idan mutane da ba su sani ba suka je, Sai su riƙa rungumar ƙarfen wurin. Ƙarfe fa da aka yi shi a Amerika ko aka yi shi a wata ƙasa, a rungumi ƙarfe ana kuka. Ƙarfe mai zai maka? Ga sojoji suna tsaye a gun da 'yan sanda suna haram haram ya hajj, wai sai su ce wa 'yan sandan da sojin wai ba sa ƙaunar annabi. Kai da ka same su a garinsu, garin annabin sallallahu alaihi wasallam. To lallai waɗannan kaman ina mana muƙaddima ne don shiga cikin wannan darasi mai muhimmancin gaske. Malaman sunna duk inda suka tashi sai sun yi rubutu akan tauhidi. Idan muka duba Sheikh Usman ibn Fodiyo, bayanan da yayi akan munin bid'a da bayanan da yayi akan ta Allah da ibada da sauransu, littafai ga sunan ba iyaka, ko kuma ba mu san iyakacinsu ba. A Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullah, littafin da ya fara yi ya fara rikita marasa gaskiya shine al-aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a. Wannan littafi shi ya tada kura daga masallacin Sultan Bello a Kaduna ya shafi ko ina. Yayi da larabci, ya ce shi tsakani da Allah yayi ne don malamai su fara karantawa don su gane, don kar a yi rikici. Malami ya gane, ai zai gane da ɗalibansa. To amma ai an ɗauki ‘yan kallo. A Sheikh Ismail Idris rahimahullah da ya bayyana littafin a cikin jama'a, ya zai fassara da Hausa. To nan ne fada ba san me littafin ya ƙunsa ba, sai da ya fara fassarawa aka sa da rikici a Sultan Bello. Shi kuma shi Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullah, idan ya zo an ce wannan almajirin naka ga abin da ya faɗa, sai ce to ku je ku tambaye shi, idan bai ba ku hujja ba kar ku yadda. Dattijo mai hikimar wa'azi kenan, in ya ba ku hujja ku yadda, to kuma iya da hujjar. To ka ce don me ya faɗa haka, shi mai baka bayanin? A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da yake khalifa na Sheikh Ismail Idris ya rubuta tauhidi, littafan tauhidi masu yawan gaske. Saboda me? Saboda duk wani malamin sunna in dai so yake jama'a su yi ibadar da Allah zai karɓa, kar su yi 000 guda huɗu, to sai ya yi rubutu akan tauhidi. Allah taimake mu. To saboda haka bari mu fara ko da sauran ko? Yawwa. Bari mu fara karanta littafin, kuma da yake littafan da suke masallacin ba za su isa a baiwa kowa ba. In mutum ya saya ya riƙe kayansa, ya zo da shi ya koma da kayansa, ya fi ko? Kuma ma ai irin ɗan jotin ɗin nan in naka ne ai za ka yi, amma na masallaci ne ba a rubuta komai a jiki, sai dai stamp da yake jiki da suna da kaza. Saboda haka na masallaci in ma ka an baka to aro ne. Na'am. Kamar yadda sunan littafin ya nuna, al'usulu al-thalath ko thalatha, wasu asali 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 guda uku, waɗanda in aka ce abu asali ko da Hausa ana ce iyayen mutum su ne asalinsa da kakanni ko? Amma reshensa su ne ‘ya'ya. Saboda haka al'usulu wal furu', al'usulu asali kenan, in ba tushe bishiya ba za ta rayu ba, amma ka iya sa reshen ta sake tohowa. To waɗannan usulul salasa ɗin nan su ne asali, in babu su babu bishiya. Idan ba uba da uwa babu ɗa. Za a muna tare. Bismillahir rahmanir rahim. Yace muna fara wannan karatu da sunan Allah mai rahama gamammiya a duniya Ar-Rahim mai keɓantaccen jin kai a lahira. I'lam ya fara da ce maka kai mai karatu da mai sauraron karatu ka sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahama, ta'ala maɗaukaki, annahu yajibu alaina an nata'allama arba'a masail. Yajibu alaina, in baka sa an baka ce yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. Wajibi akan mu san mas'aloli guda huɗu. Su waɗanne ne? Al'ula, ta farko, al'ilmu. Farko ilimi. To ilimi wanne iri? Da Allah subhanahu wata'ala ya fara aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da ya fara faɗa masa yana kogon Hira, iqra, yi karatu. Ba wanda bai ce masa yi sallah ba, ko an ce ya cire zakka, ko ya azumi, ko ya je haji, duk ba faɗa ba. Iqra, yi karatu. Me za a karanta? Da farko shi ma bai sani ba. Malaika Jibril ya kama shi ya matsa, ya kama shi ya matsa, ya kama shi ya matsa, ƙarshe ya ce masa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Iyana kenan, ashe karatu ne farko. Idan mutum bai karanta ba, bai saurara ba, ba zai gane ba. In bai gane ba, ba zai aiki mai kyau ba. In bai yi aiki mai kyau ba, ba zai samu ladan Allah ba. In bai samu lada ba, ba zai share ba a lahira. Haka ne ko ba haka ba ne? Waɗannan abubuwa, na farko ilimi, wa huwa ma'rifatullah. Idan baka san ilimin da ake fara sani ba, sanin Allah. Idan baka san Allah ba, ya zaka bauta masa? Sanin Allah. Hadisul qudsi, fa'arifuni qabla an ta'budun, ku sanni kafin ku bauta min. Fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'budun? Idan ba ku sanni ba, ya za ku bauta min? Wa ma'rifatu nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, sanin annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wajibi ne. Don me? Kasancewa shine annabin da Allah ya aiko maka, shine abin koyinka, ba wani ba. To sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kaman an ce kuma ka san tarihin sauran annabawan Allah, don ka san irin gwagwarmayar da suka yi da mutanensu don kira zuwa ga Allah. Wa ma'rifati dinil Islam bil adilla, kuma ka san addinin Musulunci da hujja. Me hujja? A nuna maka cewa ga abin da Allah ya ce a Ƙur'ani, ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a sunna, ga bayanin malaman sunna da suka fassara Alƙur'ani da hadisin. Na'am. Asaniya, abu na biyu daga cikin waɗannan uku, ad-da'watu ilaihi, al'amalu bih. Idan ka san ilimi, to sai aiki da shi. Amfanin ilimi, aiki da shi. Idan mutum ya sani ya ƙi aiki, saninsa bai da amfani. Banu Isra'il, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin Suratul Fatiha, yana ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah shiryar da mu tafarki madaidaici. Wannan iri? Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su. Alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi, ba tafarkin waɗanda kai fushi da su ba. Su aka yi fushi da su?
Wala dallin, ba kuma tafarkin batattu ba. To saboda haka dole mutum ya yi aiki da iliminsa, wanda ya sani ya ƙi ya ɓata. Athalitha, ta uku, adda'awatu ilai. Abu na uku, ka san Allah, ka san ilimi tukunna da farko, ka san Allah, sai ka yi wa'azi kuma. Sai wa'azi. Adda'awatu ilai, kira zuwa ga abin da ka iya din. Kira kowa da irin matakinsa. Wani zai tsaya a duniyar nan kakaf kowa ya saurare shi. Zuwa Arfa, duk tsawon Arfa duk duniya ta haɗu, amma mutum ɗaya ke magana. Mutum ɗaya shine mai huɗuba, duk duniya tana ji. Matsayinsa ya kai wannan matsayin. To kai kuma a gidanka kawai kake iya wa'azi, ko ba haka ba ne? Wani kuma zai iya haɗuwa a ƙasarsa duk a saurare shi, irin malamanmu. Wani kuma zai iya yayi wa'azi a iya anguwarsu ne, ko a garinsu kawai, ko a jiharsu kawai, ko ba haka ba ne? To in aka ce ayi wa'azi, ba sai ka zama Sheikh Gumi ba, Allah ji kansa, ba sai ga Sheikh Ismail Idris ba, Allah ji kansa, ba sai ga Sheikh Sani Yahaya Jingir ba, Allah ƙara masa lafiya da taimako. Waɗannan kowa da matakin da Allah ya ajiye shi. Amma dai ka zamanto kai ma in ka ga abin da ba daidai ba za ka iya magana, a gidanka ne ko a waje. Shine adda'awatu ilaihi. Arrabi'a, na hudu, as-sabru 'ala al-adha fihi. Babbar magana, idan za ka yi wa'azi to ka sani cewa za ka samu matsala. Luqmanul Hakim da ya zo yana yi wa ɗansa wa'azi, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya fara da me? Shirka, karkai shirka, tauhidi ya zo. Sai da ya tafi ya tafi ya ce ya bunayya aqimus salata wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Da ya kama tauhidi ya ce ya kuje, bai ce ya sallah ba shi ba da farko. Sai da ya gama maganan shirka, la tushrik billah, ya ce wa ya bunayya aqimus salata, ka tsaye da sallah, wa'mir bil ma'rufi, kai wa'azi kenan, kai umarni da kyakkyawan aiki, wanha 'anil munkar, ka hana mummunan aiki. Sai ya ce masa me? Wasbir ala ma asabak, kai haƙuri da abin da yake samun ka a wa'azi. Zaka samu matsala in zaka yi wa'azi, sai ka faɗa ce ƙarya ne. Ka ce Allah subhanahu wataala ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ce ƙarya ne. To waye mai ƙaryar kenan? Mai faɗan ko mai aiko da Qur'ani? To sai ce wasbir ala ma asabak inna zalika min azmil umur. Wannan yana cikin manya-manyan al'amurra. Saboda haka waɗannan usulu al-thalatha, wato dole ne farko mu san waɗannan masail arba'a, su ne al'ilmu, al'amalu bi, ad-da'watu ilai, as-sabru 'ala al-adha fi. Waɗannan abubuwa su ne tushe da za mu fara da su. Muna fata Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum. Sai ka ɗan shiga kaɗan ko? Ko zai zo?
Malam, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara ilimi. Idan mu saurara, Allah ya ba mu ikon amfanuwa da abin da muka ji da aiki bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan mu yi don Allah. Ya Allah, muna roƙonka mu da muka haɗu a nan, Allah ka haɗa mu cikin rahamarka. Malam da ya ba da wannan gudunmuwa, muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya gafarta wa iyayensa da namu baki ɗaya. Zuriyarsa Allah ya ɗayi ba ta da tamu.
Ya Allah, muna roƙonka marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka ƙara mana. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda suka asasa wannan hanya, musamman a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da babban malamin sa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka gafarta musu. Jagoranmu na ƙasa da ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Hajinki da dukkan mataimakansa mataki na ƙasa, Allah ka taimake su. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ba Director General lafiya, Alhaji Zubairu, da sauran waɗanda duka ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyan Allah ka ƙara mana, Allah ka sa kuma mu yi aikin da zai zama akwai yardanka cikin wannan lafiya da ka ba mu. Ya Allah, muna roƙonka malam Allah ya masa kyakkyawan sakamako, Allah ya masa kyakkyawan sakamako, Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwarsa. Karanci kulhuwa da kula uzu birabbil falaki da kula uzu birabbin nasi. Ya Allah madaukakin sarki, Allah ka yaye mana damuwa ƙasar nan, Allah ka zauna da ita lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idza waqab, ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Karanci fatiha, Allah ka amsa mana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.